Amma me zai biyo baya idan aka taɓa wani daga cikinmu? Me zai biyo bayan aka taɓa wata dukiya daga dukiyarmu, wata makaranta daga makarantunmu, gida daga cikin gidajenmu, wani abu na mallakarmu? Me zai biyo baya? Shine abin da zai biyo baya, kyakkyawar fatawa ce za mu isdarinta a kan jininsu ya halatta da dukiyarsu da komi nasu. 1804 ta Ɗan Fodiyo sai ta maimaita kanta. Shine Ɗan Fodiyo ma da ya zo yana karantarwa, haka su Yumfa da na Fata suka yi ta yaɗa jita-jita, aka yi ta yaɗa jita-jita har ta kai jita-jita ta zama da gaske. An ce me? Duk inda aka Ɗan Fodiyo a kashe shi, duk inda aka dukiyarsu a ƙona, duk inda aka ga mata da hijabi a wulaƙanta su. Aka yi ta yin waɗannan abubuwa. Ɗan Fodiyo da ya ga da gaske ne, to sai kaɗa kugen jihadi. Shine 1804, yau shekara 200 cif da ainihin biyar ko da huɗu. To mu ma dama manhajin Ɗan Fodiyo muke bi. Ɗan Fodiyo karantar da jama'a yake. Don haka da aka yi wannan yaƙi da Ɗan Fodiyo ya murƙushe su bayan shekara 3, 1807, sai Ɗan Fodiyo ya tara su Bello, ya ce musu, to dama mu fa ba yaƙi muka zo ba, mun zo muna karantar da jama'a ne, aka tayar mana da yaƙi. Tun da aka tayar mana da yaƙi muka tashi muka kare kanmu, to mu koma mu ci gaba da karantar da jama'a. Don haka.